Takaitattun labarai daga Almanasik Hausa TV.
An fara binciken bidiyon ciyar da sojoji garau-garau. A nan kuma, sojojin Runduna ta Uku ta Operation Safe Haven (OPSH) sun ƙwato wasu makamai da 'yan bindiga suka tsere suka bari. Daga ƙetare, da yammacin ranar Alhamis ne Firaministan ƙasar Sin Li Qiang ya shugabanci taron tattaunawa tsakanin shugabannin Sin da EU. Masu sauraro, Assalamu alaikum. A yau muna Juma'a 30 ga watan Muharram 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 25 ga watan Yuli 2025 miladiya. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Fatima Aliyu Umar. Shugaban Rundunar Sojin Ƙasa, Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan wani bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta, inda wasu sojoji suka nuna rashin jin daɗinsu game da abincin da suke samu daga shugabanninsu. A bidiyon an ga wasu daga cikin sojoji suna nuna kayan abincin da ake zargin an aiko musu daga manyan kwamandojinsu, tare da nuna rashin jin daɗinsu dangane da inganci da yawan kayan abincin. Daraktan watsa labaran rundunar soja na riƙo, Laftanar Kanar Apollonia Alena, ta ce rundunar na ɗaukar lamarin da matuƙar muhimmanci, duk da cewa ba a tantance sahihancin bidiyon da cikakken yanayinsa ba tukunna. Sojojin Runduna ta Uku ta Operation Safe Haven (OPSH) sun ƙwato wasu makamai da 'yan bindiga suka tsere suka bari a hanyar Kamfani zuwa Komondoro a ƙaramar hukumar Wase, jihar Filato. Makaman da aka samu sun haɗa da bindiga AK-47 guda ɗaya, magazin ɗin AK-47 guda biyu da harsashi 7.62 na musamman guda biyar. Jami'in hulɗa da jama'a na OPSH, Manjo Samson Zakoma, ya bayyana a Jos cewa sojoji sun yi kwanton ɓauna bayan sun hangi 'yan bindigar da ke kan babura ɗauke da bindigogi, inda suka fara musu lugudan wuta har suka tsere. Kuna sauraron labarai daga Almanasik Hausa TV. Za ku iya bibiyar mu na shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporter. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. Da yammacin ranar Alhamis ne Firaministan ƙasar Sin Li Qiang ya shugabanci taron tattaunawa tsakanin shugabannin Sin da EU karo na 25, tare da shugaban Majalisar EU Antonio Costa da shugaban Hukumar EU Ursula von der Leyen a nan birnin Beijing. A yayin taron, Li Qiang ya bayyana cewa Sin da EU suna da moriya iri ɗaya wanda babu rikici a cikinta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sunana Fatima Aliyu Umar nake cewa bisalam.